Yi zalunci, an ce mana mun maimaita miraran wa tikraran, la hijaba bainallahi wa da'watil mazlumi, babu shamaki tsakanin Allah da addu'an wanda aka zalunta. Muddin aka zalunci mutum ya ce Allah ya bi man hakkina. Kuma mun karanta can baya da ku ai cikin wancan kisan da aka yi maganan ashabul ukhdud, aka yi maganan cewa ai matashin nan ba wani abu yake cewa ba, ya ce Allahumma khallis haqqi min, Allah ka karbo min hakkina wurin wani, ko Allah ka bi min hakkina akan wane ya zalunce ni, ko ta hanyar ɗaukan kayan mutum, ko ta hanyar zuban masa da jini, ko ta hanyar zuban masa da mutunci. Duk wanda ya taɓa ma waɗannan abubuwa ya yi ma mummunan zalunci. Kai wani lokaci ma har gara mutum ya taɓa ma kuɗi da ya taɓa ma mutunci ko ya zuba ma da jini, domin ya ji maka rauni za ka warke, wataƙila haka manta da taban. Amma wanda ya zo maka da mutunci zai iya ma komi, duk waɗannan sauran zai iya masu bayan ya zama ma da mutunci. Mutunci kuma shine abin da in aka taɓa ba dole ya dawo ba. Suka ce madara ne, idan ya zube bai kwasuwa. Kuma mutum yakan ba da kuɗi saboda ya tsare mutuncinsa, yakan ba da kuɗi don ya samo mutunci. Saboda haka mutunci yana daga cikin babban abu. Dole ne musulmi tsakaninsu da 'yan uwansu suna tsare mutuncin juna. Idan ka ci mutuncin mutum ka gama komi, ba abin da ba za ka iya yi ba bayan nan. Saboda haka waɗannan abubuwa ba su da kyau. Shi yasa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da kafa ba wajen da za a taɓa mutuncin mutum. A wasu za su yi magana su abin nan bai ce su yi asuwaki ko su abin nan ba, sun yi magana wadda kai maganan ma mutum ya kalle ta ba wani abu, sai mu ce ba komai ba ne mu. Akwai lokacin da matar shi ta nuho wurin shi, ɗaya daga cikin matan ita kuma ta kalle ta ta ce, oh, ga yar gajerar ka nan zuwa, kamar dai kalman ga yar gajerar ka nan tafe. Ya ce kin faɗi wata kalma guda ɗaya, wannan kalman da za a ɗauke ta a jefa ta a teku da ruwan ba zai shawo ba kwata-kwata, ta gurɓata ruwan. Ku ji fa kalman, ga yar gajerar ka nan tafe. Mun zo muna kallon wannan ma a matsayin kalma. Ce ga yar gajerar ka nan tafe, ya ce ittaqillah, ki ji tsoron Allah, wannan kalman da kika faɗi da za a ɗauke ta a sanya ta a teku da ruwan ba zai shawo ba saboda munin.